Zan koya muku da ake farfesun cinye ragon da ya fi kowane farfesu daɗi a duniya. Ga laushi, ga ƙanshi, ga taste. Bari ku samu tukunya ku ta suwaga, ku zuba naman ku mai albarka, sai ku fara seasoning. Ku yi seasoning yadda ya kamata, curry masala, curry, duk abin da ku sani ku saka. Idan kun guda ma ku je ku saka kafi zabuwa da gishiri, ba ni da asara. Ku gani komai a ɗakin nan a suwagance nake yin shi, naman ma na suwaga ne, gishiri ma na suwaga na saka. Wannan tafarnuwa ce, idan kun kula na saka spices sama da guda 10. Wai abincin suwaga zan yi domin tukunyar na suwaga, nama na suwaga, komai na suwaga. Kaga mazuba na fara juya naman a suwagance, idan kun ga dama ku juya, idan kun ga dama kar ku juya, ba ni da asara. Na matsa gefe na jajjaga tattasai da attarugu kamar da kuke gani cikin suwaga. Na yi maza maza na zuba a cikin nama na na albarka. A gefe guda kuma ina haɗa wata rikitibar ta arziki. Kafin ku ce me, nama ya dahu fa. Je na air fry din shi, na zo na mai shi kamar irin pepper meat ɗin nan, wayyo Allah daɗi. Tunda nake ban taɓa jin nama mai daɗin wannan ba. Na saka hannu a cikin tukunya na ɗauko ƙatuwar tsoka ɗaya. Ba na son ƙananun tsokoki gaskiya, na fi son abu gunduma gunduma. Fatan kun sha ruwa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi ibadunmu. Allah sa mu dace. Kuma cin abinci da hannun sunna ne. Bye bye.